Tara bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma dace da yammaci na 7 ga watan biyu shekara ta 1999. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen babin da yake magana akan salatul khawf. Yau kuma za mu dora kan babu salatul idaini, kuma wannan shine darasi na 38. Babu salatul idaini, wato babin da yake magana dangane da sallar idi guda biyu. Babin da yake magana dangane da sallar idi guda biyu, abin da yake da alaka da sallar idi din da hukuncinta a musulunci da kuma yadda ake yin ta, har ma da waɗansu ladubba da suka danganci wannan rana, ranar idi. Ya ce salatul idai ne dan saboda idi guda biyu ne a cikin musulunci. Farko dai abin da ake nufi da idi shine lokacin taruwar jama'a ko wurin taruwar jama'a. Lokacin da mutane suka saba, imma duk mako ko duk wata ko duk shekara su taru, idan irin wannan lokacin yayi, ko wurin da jama'a suka fara taruwa yayin shuɗewar dukkan wani zamani sananne, watanni ko mako, sai ake kira da suna mai idi a larabci. Asalin kalmar iudu, iudu wato ainun da kasra, wawun a bayanta, sannan dalo. To ga ka'ida ita wawun in ta zo ba kafin kasra, alkasra la tunasibuha. Da haka sai aka yi ikilabin da aka canza wawun ta koma yawo. An gane ko? Sai da to eid, li'anna al-kasrata tunasibu al-ya'a la tunasibu al-wawa. An gane ko? Sai zan to idi shi da wurin taruwar jama'a ko lokacin taruwar jama'a. To a musulunci guda biyu ne, shine idin karamar sallah da idin babbar sallah. Na ukun su shine idi wanda yake maimaituwa a kowane mako, juma'a. In ban da waɗannan babu wani idi a musulunci. Babu wata rana da musulunci yake bancewa mutane wanda za su taru su yi annashawa da walwala da jin daɗi. Dukkan abin da aka jikiro kamar maulidi wanda aka mai shi kamar wani idi, aka mai da shi wurin taruwar jama'a, ko kamar daren Isra'i da Mi'raj, kamar wato ainihin bikin zagayowar ranar yaƙin Badar, ko bikin zagayowar wato ainihin ranar fatahu Makka, ko bikin sabuwar shekara, ko ta musulunci ko ba ta musulunci ba, dukkanin su waɗannan ayat ne jahiliya. Idi ne wanda musulunci bai san da su ba. Domin ka'ida a musulunci, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda duk ya kirkiro wani abu ya sa cikin wannan addini ba da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to za a mayar masa da kayansa, ba za a karɓa ba. Da haka musulunci bai tanadi maulidi ba, bai tanadi bikin zagayowar daren Isra'i da Miraji ba, ko ranar Fathu Makka, ko ranar yaƙin Badar, ko ranar kaza, duk ba a tanadi cewa a mayar da wannan ranar da zanto wani lokaci na taruwar jama'a don nuna jin daɗi ko karance-karance ko wani abu da ya kama da wannan. Idi biyu ne kawai aka sani, karamar sallah da babbar sallah. Babu salatul idaini. An Aisha radiyallahu anha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الفطر يوم يفطر الناس والأضحى يوم يضحي الناس. An karɓo daga hadisi daga Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, tace manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce: al-fitru yawma yuftiru an-nas. Kaga ranan karamar sallah ita ce ranar da mafiya yawa suka sha ruwa. Wal adha yawma yudhi an-nas. Kaga ranar layya ita ce ranar da mafiya yawan mutane suka yi layya. Abinda wannan hadisi ke nunawa, ko da an samu saɓani a tsakanin jama'a, waɗansu sun yi sallah yau, waɗansu suka ce ba za su yi ba sai gobe, kai musulmi abinda ake so ka lura, wata rana ce ta fi taron jama'a mafiya yawa, to wannan rana ita ce ranar idi a wajen Allah. Wata rana ce ta fi taron jama'a masu yawa, wannan rana ita ce ranar layya a wajen Allah ta'ala. Shine ma'anan al-fitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas. A wata riwayar ma cewa al-fitru yawma yuftiru an-nas wa sawmu yawma yasumu an-nas. Ranar azumi ranar da mafiya yawa suka ɗauki azumi. Cikin wannan hadisi malamai suka ce ana iya kafa hujja da shi ga mutumin da ya ga wata shi kadai, ya zo ya bayar da labarin ganin wata, sai jama'a suka ciyar da ba ya da shi ba saboda waɗansu dalilai, yana da waɗansu halaye da ka iya haifar da tuhuma game da labarinsa. Ga shi tabbas yana da garanti in ya ga wata da idansa, ga shi ya ba da shaida, alƙali bai yadda ba, jama'a ba su yadda ba.
Da haka duk mutane sun saba mata. To yanzu yaya zai yi? Zai yi azumi bina'an ala ru'yatihi ko kuma zai ki ɗaukan azumi li yasira ma'al jama'a? Wanne zai yi? Waɗansu malamai kamar su Abu Hanifa suka ce zai azumi ko shi kadai. Jumhurin malamai suka ce ya ajiye, ba magana yin azumi shi kadai, dan ba yadda za a Allah ya kuskurantar da sauran ya gaskata shi kadai. Ya ajiye ya ɗauka tare da jama'a dole. Eh, duk da ya gani. Ga shi ai cewa yi al-fitr yawma yuftiru an-nas la yawma yuftiru wahidun min an-nas wa innama yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas. In duk gari an saba wa kaɗai sai ka ba za ka hau kujerar naki ba, kai ma sai ka ajiye ka bi jama'a. Saboda annabi ya ce la tasmi ummati ala dalala, al umma ta kansu ba zai haɗu ba kan farla. Kun gane ko? Sannan kuma suka ce ana iya kafa hujja da wannan hadisi. Jama'a sun yi kirge ranar 29 suna sa ran za su ga wata, ba su ga wata ba. Har sai 30 sai su ga wata. Ko ba dai su ga wata ba dama ai za su ɗauka ko su ajiye ne ko, domin 30 ta riga ta yi. Tare da haka sai labari ya zo musu ta majiya mai ƙarfi cewa jiya an ga wata. Yanzu wannan azumin da suka gina yau a bisa ga yakinin su yayi ko bai daidai ba? In sallah ce suka gina yau bisa ga yakinin su kai ko ba daidai ba? Cikin da dai su ne taron jama'a, ko da abin da suka yi kuskure ne ya kuskurewa hakikanin ganin wata, to azumin su yayi, sallar su ma ta yi. Dan ba watan ake bauta ba, Allah ake bauta ba. Wannan alama ce kawai Allah ya sa. Alama ko ka iya dacewa da ita wani lokacin ka kauce mata, amma bauta dai ka san kai ta ne don Allah. Ina fata an fahimta. وعن ابي عمير بن انس بن مالك رضي الله عنهما ان عمومة له من الصحابة ان ركبا جاءوا فشهدوا انهم راوا الهلال بالامس، فامرهم النبي صلى الله عليه واله وسلم ان يفطروا واذا اصبحوا ان يغدوا الى مصلاهم. رواه احمد وابو داود، وهذا لفظه واسناده صحيح. An karɓo hadisi daga Abi Umayr ibn Anas ibn Malik radiyallahu anhuma an umumatin lahu. Shi Abu Umayr ɗin ya karɓo wani hadisi daga babbanninsa min sahaba, cikin sahabbai. Bai bayyana kowa ya babban nashi ba, amma dai cikin sahabbai ne. Sahabi kuwa ba buƙatar sai ka san kowa, idan ya ce sahabi ne to garanti ne cewa adali ne, ko ka san sunan shi ko ba ka san sunan shi ba, ko ka san garin su, matuƙar dai sahabbantaka ta tabbata da shi ya zama adali. An fahimta ko? Adalci kuma ba wai na nufin ma'asumanci ba, dan wani sai da an ce adali sai su ɗauka wanda baya kuskure. A'a, adali wanda daidai ɗansa ya rinjayi barnarsa, daidai ɗansa ya rinjayi barnarsa, yana da ayyukan barna kaɗan, lahu hasanatun adhaf adhaf sayyi'at, yana da ayyuka na alkhairi ninkin ba ninkin ayyukansa na barna, to wannan ya zo mai kenan adali. Ba ta kai shi adali baya sabo ba. Shi yasa sai shi da kace sahabbai adalai ne, sai su ce maka yanzu ma ilma adali ne, gashi yayi zina an jefe shi, yanzu galibiya ma adala ce, gashi an jefe ta, yanzu waye? Sai ka zo ka ce eh ka lalle kan tunda yayi zina, tunda yayi tagiya, tunda yayi kaza, wannan ba adali ba ne ba. Baka fahimci tarihin adali ba tun asali. Shi sai ya mayar da ma'asumanci shine adalci, wanda babu wani ma'asumi kuma sai wa? Sai annabi. Duk duniya ai ba wani ma'asumi sai annabi, amma ka da duniya akwai adalai. To ko duk wanda ba annabi ya taɓa laifi, to duk da haka ya zo mai kuma adali, saboda mai ayyukan suna da kai da sun rinjayi na farko. Shine kawai magana. Ya karɓo daga wani sashi na bafanninsa min sahaba, cikin sahabbai, anna rakban ja'u, waɗansu mahaya dawaki sun zo wurin annabi. Ar-rakbu jam'i ne na rakib, rakib ko mahayin rakumi ko mahayin alfadari ko mahayin doki, mahayin dai wata dabba. Idan an ce ar-rakbu jam'in sa kenan, wato mufrad ɗinsa ala wazni fa'il, jam'in sa ala wazni fa'al, wato rakib rakab, sahib sahab, haka yake wato a mizanin sa na farko. Waɗansu mahaya dawaki sun zo, wanda wannan yanzu da kenan ba ƴan Madina ba ne ba, daga wani gari suke. Sun zo fa shahidu, suka shaida wurin annabi annahum ra'aw al-hilal bil ams, cewa sun ga jinjirin wata ajiya. Wannan ya nuna a Madina an waye gari da azumi 29 yau ba a ga wata ba, wace gari sai aka waye gari da azumi. Rana ta yi har kusan rana ta kai tsakiya ta kau, sai ga waɗansu mahaya dawaki suka zo wajen annabi suka ce mu a garin mu jiya mun ga wata. Fa shahidu, suka shaida annahum ra'aw al-hilal bil ams, cewa sun ga jinjirin wata ajiya. Idan an ce al-hilal, Wata jinjiri lokacin da ya fito har zuwa kwana 7 duk sunansa al-hilal, da ya wuce kwana 7 ya zama al-qamar kenan kuma. Fa amarahum an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yuftiru. Sai annabi Umar su sahabbai cewa to a sha ruwa. Bayan an waye gari an yi azumi har rabin rana, sai ce a sha ruwa. Wa idza asbahu, in ko aka waye gari gobe, to an ya gado ya umarta su yi jijjigi su tafi da safe ila masallahu, zuwa wurin da ake yin sallar idi a bayan gari. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi. Wa hadha lafzuhu, wannan lafzin na Abu Dawud ne, wa isnaduhu sahihun. Ma la ya ce sanadin sa sahihi ne. Haka kuma Imam Nasa'i da Ibn Majah da Imam Tahawi da Imam Daraqutni duk sun rawaito wannan hadisi. An gane ko? A wani lafazin abin da hadisin yake ghamma alaina hilal Shawwal ko gumma alaina hilal Shawwal, ya ce an rufe mana, an suturce mana watan Shawwal, ba mu samu damar ganin sa ba. Fa asbahna siyaman, sai muka wayi gari duk muna azumi, annabi da sahabbai kenan cikin Madina. Fa ja'a rakbun min akhir an-nahari, sai ga wadansu mutane sun zo bayan rana ma ta bar tsakiya, bayan an yi azhar. Fa shahidu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka shaida wajen annabi cewa sun ga wata su ajiya. Sai annabi ce to kowa ya ja ruwa yanzu, wace gari gobe mu je da safe ko mu sallar. A fahimta ko? To wannan sallar idin da za su je su yi ta gobe, wanda a hakikanin rana ya tafi ne yau yau. To amma ba a samu an yi ba, rana ta bar tsakiya, haka za a yi ta gobe. Kaza ita ko alai ce? Annabi da ce kaza za su yi ba, ya ce je su yi sallar idin su gobe. Shi sa sai malamai suka ce ba qada'i ba ce ba, ada'i za su, saboda a hukuncin su labari bai zo musu ba sai yanzu, da haka hukuncin sallar bai kama su ba sai yanzu. An gane ko? Dama ita sallah dangane da rama ta ko dangane da yin ta bayan lokacin ta yake ya wuce, suka ce kashi huɗu. Amma sallar da mutum zai yi ta da zaran ya tuna alal fauri, ya qaduha alal fauri, ita ce salloli guda biyar ne wanda duk ya manta bai yi wata sallah ba, kamar yanzu sai ka tuna jiya ban yi azhar ba, yanzu ɗin nan sai ka tashi kai, ba ka jira sai wani lokaci na gaba, yanzu nan za ka tashi kai azhar, kai azhar, ka tashi kai azhar, kai wala ka azhar. Ta biyu, wanda idan an rama, wanda za a rama ta fi mislu zamaniha, a kwatankwacin zamanin ta da ya shuɗe, shine kamar sallar idi. Idan har rana ta bar ta baka yi idi ba, ba daman ka yi ta bayan azhar ko bayan al'asr, sai ka bari sai yaushe, sai gobe a kwatankwacin ne lokacin ta, abin da annabi ya umarci sa bai kenan. An gane ko? Ta uku, allati tuqda bi ghairiha, wanda ake yin wata amadadinta. Mutumin da juma'a ta kubuce masa sai ya ne azhar a madadinta. An gane ko? To ta huɗu shine suka ce wato ita ce wadda in dai ta wuce ba halin ramuwa, lokacin ya riga ya wuce kenan, sai dai wani lokaci, sai dai kuma in ta sake mai zuwa da kanta. Shine suka ce kamar zawatul asbab. Zawatul asbab, duk sallar da take da wani sababin da ya haifar da ita, kamar tahiyatul masjid. Annabi ce idan ɗayan ku shiga masallaci kare zauna har sai yayi sallar nafila raka'a biyu. To sai ka shiga masallaci, sai ka zauna baka sallar nafila raka'a biyu ba, baka tashi kana ba sai bayan ka fito daga masallaci zaka tafi gida, sai ka ce ah, da zuko da na shiga masallaci ban yi tahiyatul masjid ba, zaka rama? Ta wuce kenan, ba za ka rama ba. An fahimta ku? Ta wuce kenan, ba halin mutum ya rama. Da ita da ire-irenta haka suke, in dai har suka wuce baka yi ba halin ramuwa ke. Ko da gangan ne kamar baka yi ba, ba halin ramuwa dai kenan, tunda ka riga ka fita daga masallaci. Sababin yadda shine shiga masallaci, ka shiga baka yi ba har ka fita. Yanzu in ka sake shiga, ko da ta yi ta wannan shigar na biyu ne kai, amma ba wacce ta farko ba, ta riga ta wuce, kuma ita ba za a yi ta ba ita ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu suka ce alqada'u yahki sifat al-ada'i. Alqada'u yahki sifat al-ada'i illa fi mas'alatin wahida. Suka ce qada'i yana hikaito mana halin ada'i ne. Shi ramuwa yana mutum zai hikaito halin yi akan lokaci ne. Ma'ana idan azhar ta barka baka tuna ta ba sai bayan isha'i ƙarfe 9 na dare, in ka tashi za ka yi azhar ɗin nan a wannan lokacin, raka nan za ka yi? Hudu ko? Kaga ba za ka bi ba, ba za ka yi sama da huɗu ba. Sannan wani irin karatu za ka yi, a sirrance ko a bayyane? A sirrance, domin alqada'u ya haki sifat al-adai. Wannan ka'ida ce muhimmanci. Suka ce sai a wuri guda Shine annabi ya saba kowane dare yakan yi sallar nafila raka'a 11 a matsayin wutarin sa, kafa ido wutarin sa kenan. Idan ya manta bai yi ba ko barci ya rinjaye shi bai yi ba, sai da gari ya waye, in ya tashi zai yi su da rana sai ya raka'a 12. Kaga nan gurin alqada'u la yahki sifat al-adai. To ita ce matsalar da suke istisnai, amma in ba haka ba alqada'u yahki sifat al-adai. An gane ko? To ita wannan sallar idi gashi mutane ba su samu damar yi ba, aka ce sai wata gari. Wato wannan na nuna kenan shine suka ce wannan hadisi daga cikin mutumin da ke ciki yana nuna ana kama labarin mutanen kauye. Mutanen kauye suka ba da labari ana da ko ba za a yadda ba? Za a yadda. Dan gashi waɗansu ma mahaya dawaki suka zo wajen annabi. To ƴan kauye da shi ko yana birnin Madina suka ce je mun ga wata, annabi ya ɗauka. To da haka duk musulmin da ya zo ba da labari za a yadda, sai in akwai tuhuma ta tare da kamar mutum ya zo ya bugu da giya ya ce na ga wata, kaga ba za a yadda ba wannan, saboda akwai tuhuma ta tare da ko wani hali makamancin wannan. Amma in ba haka ba, warakakken musulmi ya zo ba da labari, ba ka da daman ka tuhumce ka ce karya ce, ba ka da wani dalili a shari'a, ko dan birni ne ko dan kauye. Na sahihi ne, hadisi ne sahihi. Tunda na shi wani ƙyale na amince sahihi ne. Galibi in ban amince sahihi ba ne ba nakan ce ga abin da malamai suka ce, ko in ban ga bincike aka bai ce to wallahu alam, kila ya inda kila bai halatta ba. Ka fahimta ko? Wannan na jima kuma sahihi ne. To ita sallar idi ne hukuncin ta? Wajibi ce ko sunna ce? Maganganu guda uku malamai suka yi. Al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i suka ce sunna ce mu'akkada. Sunna mu'akkada, sunna mai ƙarfi. Menene dalilin ku? Suka ce dalilin mu shine balaraban kawai da ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ni labarin abin da Allah ya wajabta min na sallah. Sai Annabi ya ce salloli guda biyar, sai fa in ka ga dama ka yi tsawo. Kaga salloli guda biyar na yini kenan, banda su ba wata farilla sai in ka ga damar yin tsawo. Suka ce sallar idi ko ba ta cikin guda biyar nan, dan haka ita ma ba ta zama wajibi ba kenan. Aka ce to za ta zama sunna mu'akkada? Suka ce saboda Annabi ya zance ta a halin rayuwarsa, rayuwar da ya gaba ɗaya tun da aka far'anta sallar idi bai taɓa yin fashi ta ba, in ta zo sai yayi. Wannan ya nuna sunna ce mai ƙarfi. Imam Abu Hanifa ya ce farzu kifaya. Me kake nufi da farzu kifaya? Yace idan an samu wani adadi sun yi a gari, ko da sauran ba su je babu laifi, amma cikin a gari a samu waɗansu sun yi ko da mutum biyu ne, in sun yi ba dole ba ne akan sauran. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wajibi ne kowa sai yayi. Menene hujja? Yace annabi umarni yayi. Ina inda ya umarni ce fa amarahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an yuftiru wa idza asbahu an yaghdu ila musallam. Annabi ya umarce su da su sha ruwa yanzu daga jin labarin ganin wata biya. Yanzu in wani yake shan ruwa ya ce zai kira wani ya saba annabi ko bai saba ba? Sannan ya umarce su da abu na biyu, waje gari ku yi jijjifi ku tafi masallaci ku je ku yi sallah. Wannan idan wani yake zuwa ya saba annabi ko bai saba ba? Yace duk umarni ko ana ɗaukar shi a matsayin wajibi. Yace idan kuka kawo wancan hadisul arabi da yake cewa ai salloli guda biyar ne kawai a yini, ya ce wannan yana ba da ansa ne ga sallolin da suke maimaituwa a yini din, su ne guda biyar kadai. Baya ana idi ta zama wajibi saboda hadisan ta na daban. Shi na ra'ayin Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisi ne ko mai wannan ra'ayin yana da ƙarfi, banda wannan hadisi yana da wasu hadisan daban. Da haka Ibn Taymiyyah ya goyi bayan sa, Abu Dai ya goyi bayan sa. Yana da hujja mai ƙarfi. Ke tilas sai mutum sai da ya ce na gaba hadisi zai zo na gaba, annabi ya umarni ranar idi a fita gaba ɗaya, har da mata da ƴan mata da zawarawa har masu jinin al'ada, haka ke su fita, sai dai in sun je su ba za su je inda ake yin sallah ba. Yace to tunda aka ce a fita gaba ɗaya wannan nan dole ne, da in ba haka ba ai su mata ma gaba ɗaya ma sallar jami'i ma ba wajibi bace a kansu, amma me yasa da aka ce sun fita?
Kuma ba za su sallan ba yake su saboda
Sai to me hana yin sallah? Ba dan kasance da ba wajibi ba?
laluri da
Yawwa. Yanzu idan ka fita sai ka yin sallah kawai ka je ka je wurin taron ka dawo, ba abin da yana yin sallah. Ka saba annabi ko ka saba sa? A guje ka ga dai kuskure ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, sun lokacin sallar idi yayi za mu tare da matan mu duka.
Kwai da mata da kowa sai mutum zai fita da iyalan gidansa gaba ɗaya.
Wani sai yanayin tsari.
Kamar yayin sai.
Tsari yadda za a sai kuma wata tafiya kuma ta kullo kuma lokacin zuwa sallah din da yake da ta fa sun ga an ma za su zan ta ba dai da.
Eh. Ai duk lokacin da aka ce mata su fita sun san cewa ba ado za su yi ba kyalli za su yi ba. Sun san cewa za su fita ta musulunci tare da ladabtuwa da ladubban musulunci. Kasancewar mata sun kirkiro waɗansu halayya na su, kar mu ce a ba za su fita ba dan in mutum suka fita za akwai fitina. To da suka zauna gidan ba fitina gidan?
Har sai mu koya musu yaya za su kauce wannan fitina. Shine magana. Ka tuna fa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna zuwa jami'i duk da ba wajibi ba ne ba. Har kuma ya ce idan ɗayan ku matarsa ta nemi za ta je masallaci jami'i kare hana ta. Kuma a daidai lokacin akwai munafikai da suke zuwa masallaci don su ga mata, duk da haka Annabi bai ce bakar aji. Akwai munafikai da idan sun je sun sa a ƙarshen sahun ba dama ba sa zuwa sai sahun gaba na ciki dan da ƙarshe daga shi sai na mata. Su ko hijabin nan da ake sa ba a sa lokacin nan. Kowa ta kawarsa ta tsare. Daidai da labule a sa wani nan wurin maza ne, a nan mata ne babu. Ƙarshen sahu dai an san na maza, daga shi kawai sai sahun mata fara. To sai munafikai suke wani abu, sai su je daga sahun ƙarshe da gangan. Idan an yi rukuni sai mutum ya ware kafa sai riƙa leko mata a baya. Idan an yi sujada ma ya ware kafa sai rinka leko mata da hadisin dole nan fa. Har Allah ya saukar da walaqad alimna al-mustaqdimina minkum wa laqad alimna al-mustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Allah ce mun san al-mustaqdimin minkum masu zuwa a gaba don su samu sahun gaba su dace da falala, wa laqad alimna al-mustaakhirin mun san masu zuwa da ƙarshe don su kalli mata, amma bai ce a daina zuwa da ba. Amma sai ya lazarar da su cewa inna rabbaka huwa yahshuruhum
Kafin yawon kiyama babu jami'a ne.
innahu hakimun alim. Haka da yawmul qiyama ne bil ma'ana, amma ayar ba ta zo. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, tabbata Ubangijinka ya tara. Kaga suratul wali da suka niyyar. Sai daga cikin sahabbai ya san matarsa kullum sai su ji zani masallaci, baya so ya hana ta, ya san ba da dalili a shari'a, amma baya so take zuwa. Dabara da ya kawai nan sai ya tsaya, bayan ya da ana yin sallama sai ya fito da asubahi da wuri, ya fito daga masallaci. Sai ya zo kwarar da za ta tafi gida, sai ya kai mata riska, ya tsikare ta face ta tsale kan abu. Aka waye gari ya ga shiru bata jira, ta ce ba za ki je masallaci ba, ta ce a duniya ta lalace, da muna zuwa masallaci lokacin Annabi hanya lafiya, amma jiya da je masallaci wani ya biyo ni da karnaka. Dabara da yake nan kawai ana ta zuwa, dan ya san in ya ce kar ki sake zuwa ba da hujja musulunci. Amma sai wata dabara da za ta yi zuwa da kanta dan karan kanta ba shi hana ta ba, dan kai ya sa sai amma ta aika ta je har tambayar sai ba za ki je masallaci biyo. Ala kulli halin sallar idi zance bisa ga mafi ƙarfin zance cewa me take kenan wajibi shine mafi ƙarfin zance daga cikin zantukan malam. Me kace malam?
Abin da ke magana malam, dan mata kawai masallaci.
Eh.
Ba sai ya ka sake samun maza kuma su ne.
Eh.
Ya.
To a irin wannan hali dama shi idan sallah ce ta kamsu salawat a ɗabi'ance kowane masallaci sukan iya gane adadi wanda yake na mabiyansu. An sani yanzu kamar nan sallar azhar da la'asar galibi a kwanakin da ba na karatu ba ko azhar da la'asar ko da kwanakin karatu da rana dai mun san cewa ba mu wuce sahu ɗaya biyu, sahu ɗaya biyu, sai mata suka fara sahu na uku ba za mu kore su ba musulunci, tunda mun san a al'adance ba a wuce haka. To wannan sai a bar daidai wannan wurin da ake jin cewa yan nan unguwar ba sa cika daidai da wuri kaza, sai mu kaddara mu sahu biyar ne, to daga na shida mata zai fara, da sun zo su fara sahu daga na shida magana ta kai. An gane ko? Amma idan idi ne za a je, ya kamata tun kafin idi da kwana 7, yanzu ba ɗan ƙwallon ne suke shiryawa ƙwallon kafa ba, ake ta gyaran stadium, yanzu ba za mu shirya idi ba kafin zuwan sa da mako guda. Ƙungiyoyin musulunci ko da su kawo yan agajin su, ya agaji za su yi meeting, a ina za a yi sallar idi a wuri kaza, to jama'a ana gayyatar jama'a don share masallacin idi lokaci kaza, a je a share a tsara wajen, yan agaji su tsara shi, idan mata sun zo ga inda za su shigo, maza ga inda za su shiga, ga inda mata za su shiga, ga inda za su shiga, waɗanda suke masu al'ada in sun zo ga inda ya kamata su tsaya. Duk yan agaji su haka, kuma abin tsari bisa ga wannan aka saba mutane sallah ɗaya, sallah biyu, sallah uku, a ta huɗu sai ga mutane sun koyi tsari da kansu, amma kowa cin gashin kansa yake. Rashin tsarin mu baya sa mu rufe abu musulunci mu ce babu shi, tunda yanzu ba mu da tsari. Ba dole sai mu koyi tsari. An fahimta ko? Allah fahimta da mu. Wani Anas radiyallahu anhu, na'am, me kace? Sai idan ka waye gari da safe zaka je kai ta a masallaci, misali sallah ta kubuce mana sai idi, ba za mu ga mun ganin wata ba sai da azhar. Shikenan wata gari sai mu tafi idi gaba ɗaya mu je mu yi irin yadda ake yin ta kamar yadda aka yi ta jiya. Ba wani bambanci. Eh? Ba wani aiki ne ce daidai yadda ake yin ta, ba wani bambanci. Wa Anas radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات. أخرجه البخاري وفي رواية معلقة ووصلها أحمد ويأكلهن أفرادا.
Hadisin da aka karbo daga Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yaghdu yawm al-fitr, bayan sakamako ya fita a ranar karamar sallah, baya tafiya masallaci hatta ya akula tamarat, har sai ya ci dabino. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, wa fi riwayatin mu'allaqa, a wata riwaya mu'allaqa, riwaya mu'allaqa wanda ba tare da sanadi ba kenan, wanda an goge sanadin daga farko ko zuwa ƙarshe, matakar an goge sanadi ko tun daga farko har ƙarshe, ko daga farko ko mutum ɗaya biyu ne aka goge daidai, ta zama mu'allaka. Wa wasalaha Ahmad, amma Ahmad ya kawo riwayar da sanadinta. Abin da riwaya take cewa wa ya'kuluhunna afrada, annabi yakan ci wannan dabinan ne dai dai, yana cin su wato fardi, wato ba abin nan ba kenan. Abin nufi mustahabbi ne a ranar idi kafin ka tafi yin idin karamar sallah ne ka ci dabino da safe, sai ka ci dabino. Dabino kuma ya kamata ya zama mara mara kuma yana farawa daga uku ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13 ko zuwa har 101. Mara ne mutum zai kuma zai ci sai dai idan ya fara ɗaukar ɗaya sai ya kare shi sannan ya ɗauki na biyu, sai ya kare shi sannan ya ɗauki na uku. Ba ya ɗauki na farko ba ya gutsuri rabi ya sake ɗaukar wani gutsuri rabin sannan ya ƙara rabin sa zuwa, a'a, sai sai haka zai bi su. Wannan mustahabi ne a ranar idin karamar sallah kafin a fita masallaci. An gane ko? Idan mutum yayi wannan yana da lada dan koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Na
Da Allah
eh, hadiyan alkama wannan baya da asali, al'ada ce kawai. Alkama guda bakwai ne, wannan baya da asali a shari'a. Dabino shine abin da yake tabbatacce a shari'a. Eh, daga uku, daga uku. وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم، ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي. أو رواية تدفن daga Ibn Buraida, an karɓo daga mahaifinsa Buraida Ibn al-Husayb, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yakhruju yawm al-fitr, baya fita a ranar idin karamar sallah hatta ya ta'ama, har sai ya ci abinci. Wala ya ta'amu yawm al-adha hatta yusalli, a ranar idin babban sallah ko baya cin abinci har sai bayan yayi sallah. Wato wannan bambanci kenan tsakanin idin karamar sallah da idin babban sallah. Ranar idin karamar sallah annabi baya fita masallaci bai ci komai ba, ya ce sai ya ci. To me yake ci? Shine riwayar da suka faɗa, dabino, kuma a adadin da muka yi bayani baya. A ranar idin babban sallah kuwa baya cin abinci sai bayan ya kammala sallah, sai ya dawo gida. To sai waɗansu suke ɗaukan kamar wannan wani azumi ne, ba azumi ba ne ba, dan ba a yin azumi rabin rana ko ai ko rabin yini ba bai kai ba, wannan ba azumi ba ne ba. Annabi dai na kame bakin sa ne baya ci sai ya dawo. Wanda yayi wannan yayi koyi da annabi kuma da lada. Idan ya dawo kuma in har yayi layya, to yakan fara ne daga abin da ya yanka na layya. Da ya je dama ai ya kammala sallah, ya kammala hutuba, zai yanka dabbarsa. Da ya yanka dabbarsa, idan ya zo gida sai a fefe ta ɗebo na abu daga ciki a gasa masa shi ya fara ci, sannan sai ya ci abinci. To idan kai haka dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana da lada. In baka da abin da zaka yi layya sai ka dawo gida sai ka ci abincinka, ka kame bakinka ka zo da ka dawo sai ka ci abinci. Ba azumi ba ne ba, kame baki ne kawai. Na'am.
Man dabbar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yanka a masallacin ne ko kuma a gida yake yanka?
Yakan yanka a masallaci kuma yakan yanka a gida wani lokaci, duk wanda mutum yayi yayi cikin biyu. Shi liman hikimar cewa ya yanka a masallaci dan jama'a su gani, dan ka'ida sai liman yayi kafin jama'a su, kafin jama'ar gari su, dan wannan ya bayyana gaban mutane cewa yayi.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Cewa muke yi da hausa karamar sallah da babban sallah kamar da farkon da.
Ina ganin cewa karamar sallah da babbar sallah ba wai a shari'ance ba ne ba ka ce wannan karama ce wannan babbar ce, dukkan su manya ne, sai dai kawai ina waɗansu suka hararo ma'anan ne daga cikin faɗin Allah ta'ala yawmal hajjil akbari. Tun da ce yawmal hajjil akbar, kaga kawai al akbar kina ko al akbar shine kawai. Amma ba haka ba, a kawai wancan idul fitr, wannan kuma idul nahar, wannan idul fitr, wannan kuma idul nahar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shin abin da wani abu da cikin layyan da kai ina akwai wani kashi wani ɓangaren abin da ya kamata ka ci ka nemi
Musamman hanta, banda ita koma me yake yayi daga cikin layyar taka.
Akan
An gane wannan ko? Na.
wakalla.
Eh.
To nan akwai wani bayani na gaban da.
Shine ne.
Kamar da aka yanka wannan rago.
Eh.
Kamar shugabannin mu da yanzu wanda muke gani.
Da aka yanka ragon sai a jama'a da wani ya ɗauka a gaban rigarsa. Sai a ɗauko rago a gudana mutane jini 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 sai a kawo gida kwaje. Shin wani ana koyi da suna da kowa ya kamata ne da ragon?
A ko ina aka sai da yayi, amma cewa sai an kai gida wannan baya cikin sunna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, da shi limamai din suna da yawa. Wani masallaci za ga liman din ya yanka.
Eh.
To wasu masallatan kuma limamin bai yanka ba. Shin in liman guda ɗaya yanka ya wadatar da jama'an gari gaba ɗaya ko kuma a'a?
Kasancewar limamai da yawa na idi a gari, wannan shi kanshi yana da gaskiya abin da aka saba wa sunna. Kamata ya liman ya zama ɗaya ne na idi. Duk gari a tarori guda ai. An gane ko? Kuma kamar ita sallar idi sunnar ta shine a yi ta a bayan gari. Idan an saba ana yi a wani wuri, sai wurin yau da gobe sai ya zama cikin gari, ya zama tsakiyar gari, to sai a sake nemo wani waje a bayan gari. Duk lokacin da gari ya kishe filin idi sai a sake ɗaukar shi a mayar da shi bayan gari, don sunnar ta shine a yi ta a bayan gari, a taka a tafi gaba ɗaya.
Da a gabas kuma yana cikin suna ne.
Eh, ba lallai ba ne sai gabas da gari, ko ina da gari aka yi ta, ko yamma da gari, ko arewa ko kudu, almuhim ta kasance bayan gari shine dacewa da sunna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramaka Allah, kamar maganar da ke cewa ba sunna ba ne ya zamanto limamai na titi suna da yawa.
Eh.
Liman ɗaya ne. Ya magana akida a wannan wurin?
A dama ai ba a sa liman sai mai aqida. Ka'idar musulunci ba.
Eh, manufa akwai wata.
Ba. An riga na gama da tambayar ka. Ba a sa liman sai mai aqida. Ka fahimta da kyau? وعن أم عطية رضي الله عنها قالت: أمرنا أن نخرج الأواتك والحيض في العيدين يشهدن الخير ودعوة المسلمين ويعتزل الحيض المصلى. An karɓo hadisi daga Ummu Atiya, Allah ta kare ta a gare ta. Tace umirna, an umarce mu. Wa kake tsammanin zai umarce su? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da sahabi ya ce an umarce mu, ba sai ya faɗa ba, ka san mai umarnin annabi ne. An umarce mu an nukhrij al-awatika, mu fitar da ƴan mata zuwa masallacin idi. Al-awatik jam'i na atik. Al-atik kuma shine al-mar'atul baligha, mace wadda ta kai matsayin baliga, ko al-murahika wadda take kusa da balaga. Kaga ƴan mata dai kenan. Al-awatik wal huyyab. Al-huyyab jam'i na ha'id. Al-ha'id matar da ta kai shekaru, wato tana cikin al'ada kenan ba, matar da take al'ada. An umarce mu fita da ƴan mata har ma da masu al'ada fil idaini, a ranar idi guda biyu, karamar sallah da babbar sallah. Yashhadun alkhaira, dan su halarci alkhairi. Menene alkhairi? Taruwar jama'a din wuri guda. Wa da'awatul muslimina, su kuma halarci da'awar musulmai. Abinda ake nufi da da'awar musulmai, hutuba da za a yi dan su ji hutuba, dan ita ma wa'azi, da kuma addu'a da za a yi cikin hutuban nan kuma su halarci wannan wuri. An gane ko? Wa ya tazil al-hayyul musalla, amma idan sun fita su matan da suke da al'ada sai su nisanci al-musalla, wurin da ake yin sallah, sai su koma can gefe guda, su ƙyale masu sallah wuri guda, su kuma suna gefe guda. An fahimta ko? To sai suka ce wannan dalili ne bisa ga cewa a ce mace mai al'ada ba za ta shiga masallaci ba. Suka ce domin gashi an ce a ranar idi ba kar su je inda ake yin sallah din, sai su fita su ne sace inda ake yin sallah. Wannan dalili ne kan cewa duk inda masallaci yake ba za su shiga ba. Amma matsala ce da aka yi saɓani kan cewa shin mai janaba da mace mai haila ko mai jinin biki za su shiga masallaci ko ba za su shiga ba. Kaga da nan gurin ya ce al-huyyab ya tadalla huyyatul musalla, za su ne san wurin sallah. To dan ne za su ne san masallaci? Saboda suna jisa ne? Ai su ba da jisa ba ne ba. To amma nan tunda ba za su yi sallah ba, in suka zauna a tsakiyar mata masu yin sallah za su hana sahu haɗuwa. Shi ko dai da sahu yana cikin tsayar da sallah, ko ba haka ba? Duk da cewa su ba najasa ba ne, amma su ne san wannan da umarnin annabi kenan. Amma ba ma cewa misali a idan aka tambaye mu mace mai haila za ta iya shiga masallaci, mace mai al'ada za ta iya shiga masallaci, mai jinin biki, mai mutum mai jaraba wanda bai wanka ba zai shiga masallaci ko ba zai shiga ba? To malamai sun yi saɓani, wadanda sun ce shiga, sun ce kada shiga. Waɗanda suka ce zai iya shiga suka ce a yau ga kafiri ma an shiga, an ce shiga masallaci. An kama wani kafiri, annabi ya ce a daure shi cikin masallaci. Aka daure shi masallaci kwanan sa uku, kafiri ne. Ba duk Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna To kawai sai mai jaraba ce shi ba zai shiga ba. Kun fahimta da kyau? Da haka matsala ce da ikhtilafiya tsakanin malamai. Abinda suka ce kawai dai maganar ne hadisin ba muttafaqun alaihi. A abin da dai suka ce ita mace mai al'ada ko mai jinin biki ana jin tsoron kar wani abu na jini ya shiga a masallaci, ke sa aka ce su nisanci masallaci. وعن ابن عمر رضي الله عنهما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. An karɓi hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta gare shi da mahaifinsa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance shi da Abubakar da Umar dukkaninsu sun kasance sukan yi sallar idin nan guda biyu qabla al-khutba, kafin khutba. An fahimta ko? Ana yin sallar idi ne sannan daga ba a yi khutba. A juma'a kuma ana fara yin khutba sannan daga ba a yi sallar juma'a ne. Har lokacin Marwan bin al-Hakam ya yi ƙoƙarin ya canza wannan hukunci, ya fara yin huɗuba kafin ya sallar idi. Sai daga cikin malaman zamanin sa ya ga zai hau minbari ya riƙe shi, ya ce ina za ka yi? Ce huɗuba zan ya ce ba za ka hau ba sai ka fara yin sallah. Sai ce Allah sarki, abin da ka sani ya riga ya wuce, wannan da ne lokacin annabi ake fara yin sallah sannan a baya ya ce wallahi abin nan da na sani kuwa shi ne mafi alkhairi sama da wannan sabon da ban sani ba. Abin sunna ba? Saboda haka wannan shine wato abin nan ɗinta. To me hukuncin sauraron hudubar idi kenan? Ta juma'a dai mun san tilas ne. Sauraron hudubar juma'a ranar juma'a menene? Wajibi ne. To me hukuncin sauraron hudubar idi? Mustahabi. Wannan haka yake. Akwai dalilai, akwai hadisan da suka nuna idan an gama sallah wanda ya ga zai tsaya ya hudubar ya tsaya, wanda ya ga ba zai tsaya bai tafi ba da laifi. Amma juma'a ba ga sauraron da ya zama tilas. To amma lokacin da ake cikin huduba ɗin in ka tsaya za ka saurara, ya halatta kai surutu ko bai halatta ba? Yadda ka san a juma'a idan kai lagau, to a nan ma idan kai lagau tun da ka tsaya za ka ji dole sai ka ji din, amma kai surutu ko to kai lagau. An gane ko? Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito.
Wannan sallar idi yadda ake ce wajibi ne.
Eh.
To kamar yadda malaman da suke cewa idan mutum ya sallar idi ya ɗauke masa sallar juma'a.
A idan kana nufin idan juma'a ta haɗa idi?
Sai ya rana guda cewa in mutum ya sallar idi ya ɗauke masa sallar juma'a.
Sai ba cewa aka ya ɗauke masa sallar juma'a ba. Idan idi ya haɗu da juma'a, juma'a ɗin ba ta zama tilas ba. In ka ga dama ka je, in ka ki zuwa ka tsaya gida kai azhar baka da laifi. Amma yanzu in ba juma'a ba ta dace da idi ba, haka kawai ba da laifi ka ki zuwa juma'a ba kana da laifi ba. Laifi. Ba ma ya haɗu ranar idi dan baka je juma'a ba ka da laifi. Haka annabi ce lokacin da juma'a ta haɗu da idi. Yace wanda ya ga dama ya je juma'a, wanda bai ga dama ba ya zama sa gida. Amma sai ce fa inna mujammi'una, muka za mu je.
Dama magana a cikin kenan cewa idan har
Sai ɗauke wajibin juma'a ba, dama ba ɗauke juma'a gaba ɗaya ba. Yau mai haka ne.
Malam ne zai kan abin da masu hankali suka rubuta cewa wancan hadisin na mata da suke zuwa sallah. Cewa hujja ne cewa mata a nan masu ringa halarta irin wa'azuzzuka da tarurruka na musulunci kuma su samu rabon da maza suke samu na wa'azi a cikin.
A nan a cikin hajji abin da ya faɗa kenan, ya ce yana nuna kenan mata za su iya fita wurin da ake yin wa'azi da kuma wato ainihin karantar da su addini zuwa ƙarshe. Wannan haka ne. Dan mace saurare su je su ji, su je su ji.
Wani ya ɗin ko da ranar
Eh.
ko da akwai maza.
Ko da kuma za su ware ne, ai ba ta kudanar su da maza ba.
Shi yanzu yadda mata suke shi ne sai su je su yi wa'azi su da mazan su.
Idan su a tsakanin su ne su mata za su yi wa ƴan uwansu mata wa'azi, wannan babu wani laifi. Nasu Qur'ani ba ya tabbatar da wannan. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, sai dai ya'muruna bil ma'ruf. Mazan kare ko da mata, wa yanhauna 'anil munkar. Mazan kare ko da mata. Domin in mutum ya ce maza ma kada ake nufi, to sai ba ce wa yuqimuna salata. Maza kada ko da mata. Wa yutuna zakata. Wa yutuna shine kashin bayan ayar da Bin Baz ya kafa hujjar ita. Cewa yadda ake buƙatar cikin mata a cikin maza a samu masu faɗakarwa dan su faɗakar da ne da maza ƴan uwansu, haka ana buƙatar cikin mata a samu masu faɗakar da mata ƴan uwansu. Kuskure shi ne mace ta ce za ta tsaya ta yi wa maza lacca, to nan gurin ya samu fitina. Sai ta kaɗai ta je ta yi musu lacca, amma inda mata a suke musu su kuma can waɗansu suke gefe guda suke ji, ko namiji ke karantar da maza, mata suna daga can gefe guda suna ji, wannan duk babu wani laifi. An gane ko? Kuma abin da za mu lura idan ma har muka ce yanzu adadin mata ya fi mai yawa, sun fi mai yawa ne saboda ba.
Kafin ka samu ko malami guda ɗaya mata, ka samu malama guda ɗaya, sai ka samu maza nawa? 100. To idan aka ce a haramun ne namiji ba zai karantar da su ba, sai a yi kenan. A haramun namiji ba zai musu wajibi ba, kare idan ya za a yi kenan. Kaga ba za su san addini ba. Fitinar zai fi yawa ma dan jahilta su addini shi ke sa je wajen bokai. A yi ta sihiri ana tsafi da dabo da menene da sauran, saboda sun jahilta addini ba karantar da su ba. Na'am.
Wannan kamar wannan wajen da'awar musulmi inda aka ce hadin khair wa da'awar musulmi.
Eh.
To abubuwa kamar guda biyu ne tambaya. Na farko, shin a nan wa'azi da ake yi kamar ranar Idi ko kuma ranar Juma'a kafin ne ya zai hutuba, wasu suna kin hayaki.
Ai jiya mun yi magana kan wannan kuma kana nan. Jiya a nan ka zauna kuma an yi wannan magana. Yau ne kawai ka zo lanti baka shigo masallaci ba, amma jiya da wuri ka zo ka samu kuma an yi bayani. Sai kamar tambaya ta biyu, wannan dai ka an gama da ita sai jiya. Sai kamar ta biyu akwai. Abin da muka faɗa a jiya cewa shi wa'azi baya takaituwa da lokaci. Ba ma iya cewa lokaci kaza ne kawai ake wa'azi, lokaci kaza ba a yi. Amma kasancewar ranar Idi rana ce da ake buƙatar tun daga safe har zuwa lokacin da aka masallaci na kabbara, yana da kyau a ba mutane ranar lokaci na wannan kabbarorin da su dace da wannan falalar. Tunda ita kanta hutubar Juma'a ta shafi zama ta zama mai wa'azi. Domin da a watan musulmi ne kenan da annabi ke ya shahada khaira wa da'watul muslimina, shine wannan wa'azin da hutuba da liman zai yasa ita hutubar ake son ta zanto ta taro dukkan abin da ko mafi rinjayen abin da ya shafi musulmi a wannan shekarar, matsalolin siyasa su, tattalin arzikin su, duk liman ya tattaɓa ko ina da ko ina ya faɗakar da mutane. Idan ma ba lalle ba da sai yayi da larabci, in mutane ba sa jin larabci ya musu da yaran da suke ji. Nassin aya ne kan lalle ne a karanta nassin aya da larabci, hadisi a karanta da larabci sai a fassara. Amma abin da ya shafi wa'azin da jan hankalin duk ya zanto da yaran su ne dan su babu laifi. Ko hutubar Juma'a ko ta Idi aka haka duk ba laifi. To ɗaya sai in na nufa shi da kallo, amma ba haka zai iya kallon taron haka gaba ɗaya yana bayani ba ni mutum da zai ce aka ga yana kallo na duka gaba ɗaya. Shi yasa shi kullum abin da aka bar mutum an wakiltar da shi ne da kawar sa shi karan kansa. Ya san dai aya ta haramta masa kallo na sha'awa, to kawai sai a dakata a nan gurin. Shi yasa muka ce matar da ta zo wurin Annabi take tambayar sa a lokacin aikin haji, Al-Fadl ibn Abbas lokacin haka yana kallon ta, sai Annabi ya sai ture ta sai sake ba ga wasu nan gefen, amma bai ce matar ke da ke fuskar ki fuska ya zama tilas ki ba, amma sai ya hana shi kai kallon da kake shi ne bai halatta ba, tunda kallon an fahimci na sha'awa ne. Ka fahimta da kyau?
Ana assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akan maganar khutba ɗin nan.
Eh?
Akan maganar khutba.
Eh, akan maganar khutba.
Eh, nake wasu cewa na Juma'a tilas ne a saurara har ma ko da wani ya magana su ke mutane.
Eh.
Amma na Idi ana hakika wannan su samu ana khutba din yana tsaye a gurin da kuma kun san ta yan wani da dan uwan. Kuma na ga kamar kayan magana akan cewa wancan na kawai wannan ma na kawai.
Eh.
To menene irin da ke cikin wannan da kamar da wannan?
Umumin hadisi. Umumin hadisin akwai hadisai suka zo daban-daban kan maganar surutu lokacin da ake hutuba. Akwai hadisin da yake am ne, yana maganar cewa duk wanda ya magana wal Imamu yasbu, bai kai ne da Juma'a ko ba Juma'a ba, matakar dai limami na hutuba fa kad laga. Ka fahimta da kyau? Fa kad laga. Da haka in mutum bai saurara ba kawai sai dai tafiyar sa. Kaga yin ba za ta yi laifi ba. To amma in ya sa ko to dole sai ya saurara dan ya ba dai idan aka ce ya halatta wancan ya zance, ya halatta wancan ya zance, ƙarshe mutane suka kama zance gaba ɗaya ba a saurari saƙon da liman ke so ya sarfa. Kaga fa'idar yin wanda babu ita kenan. Kaga kuma musulunci ba zai umarni da abu ya umarni da kishiyarsa lokaci guda. Ka fahimta da kyau? Yawwa. حديث نقبا وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم العيد ركعتين لم يصلي قبلهما ولا بعدهما. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ranar Idi raka'a biyu ne kacal, lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma, kafin su da bayan su bai sallaci komai ba. An gane ko? To wannan yana daga cikin hujjar da waɗansu malamai ke cewa wannan na nuna sallar Idi ba wajibi bace ba, nafila ce. Shi yasa ma kafin ta ba a yin nafila, bayan ta ba a nafila. Dan da wajibi ce da kafin ta an yi da bayan ta an yi, haka suka ce. Amma wannan laysa bi zahirin fi dalil.
Suka ce kasancewar annabi bai yi ba, wannan ba shi ke nuna cewa ba wato ita kanta ba wajibi bace ba. Sannan waɗansu kuma suke cewa a rashin yin annabi daban, amma idan mutum ya suka ce bai laifi ba, kamar sai Imamu Nawawi ya suka ce idan kai baka yi laifi ba. Waɗansu malaman suka mayar masa da martani, suka ce ai hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd ya shafe ka matuƙar kai. Na ga duk wanda yake nan za a zargi shi cewa yayi bid'a, tunda annabi bai taɓa yi ba kai ka zo kai. Da haka dai kafin idi ba a sallatan komai, haka bayan da ba a sallatan komai. Wannan hadisi a farja saba, malaman hadisi guda shida a guda bakwai suka rawaito shi gaba ɗaya, wato Bukhari da Muslim da sauran. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عن ابي سعيد رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي هكذا. وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى العيد بلا أذان ولا إقامة. An karbo hadisi daga Abdullahi da Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci idi bila azanin wala iqama, ba tare da yayi kiran sallah ba, ba tare da yayi iqama ba. Haka kawai ana zuwa masallaci za ka fara sallah ne kai tsaye. Akhrajahu Abu Dawud. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya rawaito, wa asluhu fil Bukhari, asalin hadisin yana cikin Bukhari. An gane ko? Wato waɗansu suka ce kiran sallah ne ba za a yi ba, amma ya halatta a ce as-salatu jami'a dan mutane su, amma ko da wannan bai tabbata a sunna ba.
Assalamu alaikum. Wasu suna ba da bayani akan cewa tunda ba yi kama ba, kuma a farilla kada ya ce kama, nan kuma ba yi kama ba. To wannan waya tabbata da cewa na fila ne wannan.
A wannan kadai baya nuna cewa ba wajibi ba, wannan rashin yin ikama da rashin yin kiran sallah baya nuna cewa ba wajibi bace ba. Domin ga tahiyatul masjid, ai malamai sun yi da wajibi ce in dai ka shiga sai kai. Ga sallan gawa wajibi, amma na kiran ana mata kiran sallah ko ikama? Rashin kiran sallah da ikama bai nan sai nuna ba wajibi ba. وعن ابي سعيد رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي قبل العيد شيئا. حديث ابو سعيد ya ce manzo Allah baya sallatar wani abu kafin idi din. Fa idza raja'a ila manzilihi, idan ya koma gida, sallar rak'atayn, sai sallar raka'a biyu. Ma da yake rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan, Ibn Majah rawaito bi isnadi hasan, haka ya faɗa a nan gurin. Amma shi da kansa shi Ibn Hajar a cikin littafin Talkhis al-Habir ya ce wa fi isnadihi Jabir al-Ju'fi wa huwa matruk. A cikin sanadin hadisin akwai mutumin da ake kira Jabir al-Ju'fi, matruk ne ko idan ya rawaito hadisi ba a karɓa. An gane ko? Da haka hadisi ne bai ko da ka dawo gida ma ba za ka yi ba. وعنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى. حديث daga Abu Sa'id kuma dai ya ce manzo Allah ya kasance yakan fita a ranar karamar sallah da babbar sallah ila musalla, bayan gari a je ayi sallah. Shine hujjar da malaman suke cewa lalle sai an fita bayan gari. Suka ce sai bayan an samu ruwan sama to sai aka tsaya aka a masallacin cikin gari to babu laifi, amma matuƙar ba ruwan sama ba to sai an fita bayan gari za a yi ta. Annabi ya kasance yakan fita al-musalla, bayan gari kenan, wajen da ake cikin sallah da domin sallar idi. Wa awwalu shay'in yabda'u bihi salat, farkon abin da yake fara yi a wannan rana shine sallah din. Thumma yansarifu, sannan zai juyo, fa yaqumu muqabilan nas, ya tsaya yana mai fuskantar jama'a. Wan nasu ala sufufihim, mutane kuma kowa na cikin sahunsa. Fa ya'izuhum, wannan na nuna ko wuri ba za ka canja ba, shine sunna. Idan aka yi sallama kawai sai ka gyara zaman ka daidai, zaka sake ka saurari huɗu ba, amma za ka fuskanci inda liman yake, ko dama da hagu ba za ka kalla ba, haka ake so. An gane ko? Dan mutane kowa na cikin sahunsa, kai sahabbai da tsari cikin hala, kowa na cikin sahunsa. Wannasu ala sufufihim fa ya'izuhum, sai annabi ya musu wa'azi, wa ya'muruhum, ya umarce su da abin da ya dace ya umarce su. Idan ya gama fa suna nan zaune ba wanda yake tashi, sai ya tsallaka, sai ya tsallaka, sai ya je inda mata suke, sai ya musu, tunda lokacin ba za su fika sautin su ba ya kawo inda mata suke da saboda san kisarwa da kowa sai an masa wa'azi sallallahu alaihi wa sallam. Idan ya je wurin mata sai ba da wani lokacin ko dan saboda mata suna da matsaloli wanda ba na maza ba, maza suna da matsaloli ba na mata ba, idan yawa maza na su kuma yawa mata na su sallallahu alaihi wa sallam, duk suna zaune a wajen, sai in ya ce a tafi sana'a. Haka Allah ya dakatar da su. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinuhu innal ladina yasta'zinunak ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi Fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. Ba wanda zai tashi ya nemi izini.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar ya kasance sun kuma wannan ranar idi din ana kutuba.
Eh.
Mutane sun kai kai ka iya matsa ka koma ta kusa da liman.
Ya halatta. Idan suka tashi kai sai ka kare gaba ka je kusa da liman, ya halatta.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Malam, nan bayan gari da malam yake. Mu da yawa a nan ana fasara bayan gari iya ma'ana gari kawai shi ne ya ganuwa kawai irin da ake. Amma misali yadda ginin na ma'aikatu da kuma irin jari ina duk ana kaddara su irin bayan gari ne malam, haka ne da kan da ne kawai.
A wannan ba dire ba ne, ai wannan duk unguwanni ne yanzu sun zama cikin gari, gari ne ya fara da ai. Yanzu Madina idan ka ce mata bayan gari lokacin Annabi da bayan gari yanzu ba ɗaya ba ne ba. Gaba ɗaya garin Madina lokacin Annabi bai fi faɗin masallacin Annabi ne yanzu da sarki faɗi. Bai ma kai ba. Faɗin masallacin Annabi yanzu bayan faɗin da sarki faɗi ya fi adadin gidajen Madina din a da lokacin Annabi.
A cikin gari kawai.
Yanzu kaga duk cikin gari ne, gari ne da sauran wuraren suka ce ba garin Madina ba ne. Wa alaikum salam. Eh? Wai, ya yi suka cikin Madina. Dutsen Uhud ba? Ya shigo cikin Madina. Eh.
To a nan akwai masallaci na idi wanda ake kamar a gina masallacin juma'a. Sai kuma tana zuwa na bai dace ne kenan malam.
In dai cikin gari ne mafi kyau a kai bayan gari. Wato kun gane kullum za mu karanta hadisan Annabi sai mun rinka cin gyaran mu da yawa. Kullum za mu karanta hadisan Annabi haka ne. Saboda mun daɗe da sabawa cewa shi karatun idan an yi shi daban da kuma abin da rayuwa take cewa da gobe. To kafin a farfaɗo da cewa komai sai an bi shi, yasa ake cewa ai din shi mai bin sunna din lokaci idan yayi kace sai ka bi komai sau da kafa zaka zama bako ko a gidanka. A gidanka kawai sai ka zama bako. Saboda komai zaka ga ya sha bamban da na yadda mutane suke kan yadda zaka yi. Mutane kuma ko magana mutum yake ce da gobe sai ka ci gyaran ta cikin kana karanta hadisan Annabi. Sai ka cewa kai ba haka ya kamata ya ce ba. To kaga in ba za ka yi haƙuri ba sai ku rigima da mutane.
Allah ya gama ta malam, a nan kamar yanzu yadda muke samun abun nan ƙarancin ne akan abubuwan da muke da kamar limamai wani matakai kamata su ɗauka.
Sai
Da yawa yanzu limamai za su samu wani abu wanda yake ba a samu abin da ya fi na da a baya. Idan suka zo yin sallah suke wa mutane, sai dai mutane su ta maganganu da abubuwa da sauransu wanda sai suke wani liman ya kamata ya yi bayani kafin ya aikata wani abu.
to wannan haka ne, ya kamata liman ya bayani kafin ya aikata. Kamar Imam Malik yake ce ba kullu ma yurafu yuqal, ba duk abin da aka sani ba ake faɗa, ko nan ragewa muke, ba duk abin da ka sani ba za ka faɗa. Akwai abin da lokacin faɗarsa bai ba, saboda kwakwalwar mutane ba ta kai ta karɓi wannan saƙon ba. In ka ce dole sai sun faɗa to ba za su taɓa fahimtar ka ba. Yasa Abdullahi dan Mas'ud ne ko Abdullahi dan Abbas ke cewa faɗa wa mutane abin da za su iya ɗauka. So kake a kare ka Allah da manzansa? Kai so kake a yi imani da abin da za ka faɗa. To sai ka bi ta hanyar da za a faɗa. Yasa wani lokacin sai ka faɗa abu yanzu darasi ya zo ka sake maimaita, wani darasin ya zo ka sake, so kake da har a saba da shi. To abin da shi yasa farko ake buƙatar mai wa'azi da faɗakarwa ya zanto mai haƙuri. Ka faɗa a zarge ka baya hana gobe ka sake faɗa, jibi ka sake faɗa, sai dai kullum zaka faɗa ka iya bakin ka. Kar ka zo faɗa ka yi wa mutane faɗa, sai mutane su fahimci ba gaskiya kake faɗa ba, faɗa kake so kai musu. Ko ka aibata mutane suna yin abu ilimin su bai kai ba, ka je ka ce ai kuma duk yan bid'a ne ku, ga kuma kuna kaza kuna kaza kuna kaza, babu yadda za a yi da kai. Ko da abin da suke bid'a ne ai ba suna yi ba suna masu itikadin bid'a ne, da sun san bid'a ne za su kowa ya kasa. Kamar zaran ka faɗa ka kiwa annabi ya ce kaza ne ya ce kaza ce, sai kaga an je hau tambaya yanzu kaza din na eh kaza, shi abin da yake gani gashi ka faɗa kuma shi ya san kishiyar sa yake. Ba wani faɗa da kuka yi da shi, ka ce kawai annabi ya ce kai shiru, kullum da mutum mazarhu. Duk wanda ya faɗa ba za ka faɗa da shi ba, dan me za ka faɗa da shi a nan? Ko ba lalle ba ne ba idan ka zo mutane lalle suka guda 10 sai sun gama gaba ɗaya a wannan ranar, ɗauki guda ɗaya wanda kake ganin shi ya fi haɗari ka faɗakar da su, ka ƙyale sauran sai na gaba. Haka Aisha tace annabi ya zo ya samu rayuwar Larabawa a kwamatala. Farko abin da aka fara saukar masa tace ayoyi daga cikin al-mufassal, a cikin su labarin wuta da labarin aljanna, ba maganin ku yi kaza ku bar kaza, a labarin wuta da labarin aljanna. Ayoyin cikin mufassal su ne kamar su al-qari'a mal-qari'a wa ma adraka, kaga magana ta kiyama ce, yau mai kullun nasu kalfa rajul mabsu, da dalilin ayoyi dan da sura ta kare, wal adiyati dhabha dan da ta kare, al haka dai tace har sai da mutane suka nuna a hankali, sai yau ya ce masa kaza ba kyau, gobe ya ce kaza ba kyau, jibi ya ce kaza ba kyau.
Su daina. Ana nan an daɗe ce kaza ba ke kuma su daina. Ana nan tace kuma sai zo ce to ku yi kaza kuma. Sai sun fara yi sun daɗe suna yi kuma sai to ku kara kuma da kaza, to ku kara da kaza. Tace da haka da haka har muka zama haka. Tace da lokaci ɗaya ya zo ya ce ku daina tata, ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina kaza, kuma ku yi sallah, kuma ku yi zakka, kuma ku yi azumi. Tace da mun ce ke ba za a yi ba. Kullum kai mai wa'azi matakin da ka ɗauka na fahimtar addini kar ka ce duk masu sauraron ka sun kai wannan matakin. Inda muke kuskure sai ka ɗauka yadda ni na gamsu dole kowa ya gamsu. A ne kwana nawa kai kafin ka gamsu? Shi ma ka baki wannan watanni. Sai sa Allah ke sa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyana. Ai kai kaga da ba haka kake ba. Yau da gobe kana karatu kana karatu har kai wannan grade na imani, to sai ka ce kuma wani zaka yi masa wa'azi yanzu na awa 1.5 kima zama kamar kai. Idan haka ne ina amfanin kimar shekarun da kake kai kafin ka kai wannan matsayin? In wani zai iya fahimta su cikin awa ɗaya, yanzu kai ba ka zama da kiki ba kenan. Allah ya nasa. Wa alaikum salam.
Sallah ɗin nan wurin sallar idi ne kamar.
Musalla da ka'ida sauran sallar idi wuri da ake keɓanta ba gidan na masallaci ba, fili ne, shine musalla. Dan saboda a can din daɗin ba wai gidan na masallaci ake yin idin ba, sai ta kiransa musalla. Da za ka sunan musalla kuma yana ɗaukar dukkan wani wuri wanda bai zama gidan nan masallaci ba, sai a ce masa musalla dan baya ɗaukar hukuncin almasjid. Sai da za ka ce idan mutum ya shiga masallaci sai ya shiga masjid, to sai zo musalla ba gidan nan masallaci ba ne ba. Ka fahimci abin da nake nufi da gini, wurin da an keɓance shi an kewaye shi da katanga ko da ba rufi ana kamsu salawat, kaga ya zo mai gina na masallaci ko da ba rufi, matuƙar an kewaye shi salloli guda biyar ɗin nan ba a kuɓuce. Ba ma wurin da yake fili ne, ƙofar shagon wannan, ƙofar rumfar wannan a kasuwa, yau mu shimfiɗa mai sallah da magariba ta yi kuma ba ma nan kowa ya tafi gida, asuba ta yi, kaga wannan ba masallaci ba ne, musalla ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan tambaya ya ɗan sabon ba da tambayoyin da yake tuntuni. Amma yana da muhimmanci kuma na zaɓe musulmi ne musulunci. Wani mutum ne dama Kiristan ne sai ya musulunta a hannun wani mai wa'azi da yake zuwa nan daga Maiduguri. A ranar da na ga musulunta ma na je na ɗauko wannan wa'azin har ya ka kama wannan mutum an jani saboda an ji daɗi wannan mutumin sosai. Fitansa daga Kiristocin ya ba su haushi sosai suka ci kayansa. Aka ba ka da wannan mutum ya ka ba da kaga shi wa'azin da kai har sai yana kula da mutane su musulunta dole. To aka gama wannan ke mutum da ya tabbata yana musulmi har yau. To sai kafin ya zama musulmi aikinsa ya yi akida fiye da kowa a cikinsu. A dalilin wannan iya akidan nan aka sauke sa a je koya ma sauran kiristoci inda za su yi da kidan. Har a ba shi kuɗi kamar 100,000, 50,000, 200,000 ma wani lokaci. Da ya yi wannan ya sa wanda ba ba shi kuɗi ba har ya musulunta. Amma aka ce kafin da yake hakkinsa ne su ba su zo su ci haramun su ma.
Za su je.
Sai su ya rubu da ba za su biya shi. Saboda haka da zai karɓi kudinsa. Shi ne sai yana hukunta shi ne ya zama musulmi yanzu. Wannan hakkin sannan da ya halarta ya karɓa ko kuma mai shafi.
Zai karɓo daga wurin su tunda su arna ne, sai karɓo. Idan ya karɓo shi ba zai ci ba ko ba zai sadaka da shi ba tunda wannan dukiya ce ta haram. Da a ce ya mallake ta kafin ya musulunta sai ya karɓa shahada ta zama halal. Amma matsalar ba ta riga ta zo hannu ba sai bayan ya riga ya musulunta. Yanzu dole zai zanto ya ta kayyade bi ahkamul islam. Ka fahimta ko? Idan ya karɓo ta sai ya aiki da ita kan masalih amma. Masalih amma shine dukkan aikin da ya shafi jama'a ba ɗaya ko mutane ba. Jama'a gaba ɗaya, kamar gyara magudanar ruwa, gyara wani kwalbati, kwashe wata bola ko shara da ke damun mutane a unguwa. Haka da wannan aka zai amfani da wannan kuɗin ta wannan hanya. Dan saboda dai ya bari kan gurin za su fara ƙarfi ne, ba zai bar musu ba. Hadisi na gaba, wa an Jabir radi haka ne wa anhu wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. An karbo hadisi daga Amr ibn Shu'aib an abihi, ya karbo daga mahaifinsa shine Muhammad bin Abdullah bin Amr bin al-As, an jaddihi daga kakansa shine Amr bin al-As kenan, radiyallahu anhu qala, ya ce kana nabiyullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce at-takbiru fil fitr sab'un fil ula wa khamsun fil ukhra wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima. Yace ita kabbara da ake yi fil fitri a ranar idin karamar sallah sab'un fil ula, Mutum zai kabar bari ne guda bakwai a raka'a farko, wa khamsun fil ukhra, zai kabar bari guda biyar a raka'a ta biyu, wal qira'atu ba'dahuma, baya fara karatu sai ya kammala wannan kabarbarin kilkai ma su biyun gaba ɗaya a raka'a farko da raka'a ta biyu. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito, wa nakala Tirmidhi wa al-Bukhari sahihahu. Al-Imam al-Bukhari ya inganta shi, ya ce asahu shay'in fil bab. Haka Ibn Majah, haka Imam Ahmad duk sun rawaito shi, haka al-Imam Tahawi. Da haka hadisi ne sahihi saboda abin da yake da shi na shawahid. An gane ko? Wato ana yin kabbara guda bakwai a raka'an farko hada takbiratul ihram. Ana yin kabbara guda biyar a raka'a ta biyu, banda raka'a tashi din, bayan ya tashi da kabbara to kuma sai raka'o'i guda biyar, ai kabbarori guda biyar. To tsakanin waɗannan kabarbarin yaya zai yi? Farko dai annabi na daga hannu a cikin dukkan kabarbarin, kowace za ka yi tare daga hannu, Allahu akbar, Allahu akbar. To tsakanin kabbarar farko da ta biyu da ta uku zuwa ta ƙarshe ana karanta wani abu ko ba a karantawa? Babu abin da ya tabbata ƙarya daga manzon Allah cewa ana karanta kaza, amma hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai sallah zai yi godiya ga Allah, ya hamdulillah wa yusni alaihi wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Zai faɗi alhamdulillah walhamdulillah, zai faɗi alhamdulillah ko Allah, zai faɗi wato subhanallah walhamdulillah, sannan kuma ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu daga cikin magabata suka ce zai faɗi kalmomin nan guda huɗu: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. An gane ko? In mutum bai faɗi komai ba yayi shiru, sallar ta yi. وعن ابي واقد الليثي رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، an karbo daga Abu Waqid al-Laythi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qara'u fil fitri wal adha bi qaf wa iqtarabat. Annabi ya kasance a dukkan sallar idi guda biyun nan yakan karanta waɗannan abin nan surori, wato qaf wal qur'an al majid wal qur'an al majid da kuma iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Wato raka'a farko Fatiha da qaf, raka'a ta biyu Fatiha da iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Shine suka ce wai saboda a cikin su akwai maganan al'ummar da suka wuce baya. An gane ko? Kazzabar qablahum qaumun nuh fa kazzabu ablana wa qalu majnunun wa suru. A can kuma kazzabar qablahum qaumun nuh wa adam wa Thamud kaza kaza wa ashabur rasul wa ikhwa har zuwa ƙarshe. Kaga ba ko wannan. Sannan akwai maganan aljanna, sannan akwai maganan wuta, sannan akwai maganan tara mutane. To tun da idi ma taro ne, sai aka karanta waɗannan ayoyin don su tunatar da mutane taron tashin kiyama. An gane ko? Shine dai wannan malamai suke ƙoƙarin lalubowa. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito. Wa fi hadisin, a wani hadisin na daban, wani lokacin a raka'a ta farko ya karanta Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu Fatiha da hal ataka hadithul ghashiya. Ko kai wancan ko kai wannan, duk wanda kai yayi. In baka yi wannan surorin ba ma, duk sura da ka karanta cikin Qur'ani dai sallar da kai. Sai dai ana kawo ga abin da annabi ya yi, idan kai koyi da shi kana da lada kuma na musamman. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza kana yawmul eid khalafa at-tariqa. An karbo hadisi daga Jabir ya ce idan ranar Idi ta zo annabi yakan canja hanya, ma'ana ya dawo daga masallaci daga hanyar da ba ita bi ba ya fi ba lokacin tafiya. Lokacin tafiya ya bi wata hanya, in ya tashi dawowa ya dawo ta wata hanyar da ba, shine khalafa tariq. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito. To shine suke ta me hikimomin canja hanya da waɗansu sukan ce hikimomin dan lokacin da yake tafiya a wannan hanyar zai riƙa gamuwa da waɗansu mutane, kuma duk wanda ya gama da su zai masa sallama. To in ya dawo sai canza wata hanyar dan kuma ya gama da waɗansu sababbin ya musu sallama su ma. Waɗanda suka ce a hikimar su ne dan ƙasar da ke kan kai masa hijira ranar tashin kiyama, wanda ke nan kuma kai masa shaida. Waɗanda suka ce a domin a ranar ana son kowane titi ya cika da ambatan Ubangiji, da masu ambatan Ubangiji. Sai ya zama kai ke cewa hikimomin da kuka faɗa ko sun kai 70 duk dan su din ne an ji su duka da kowanne daga cikin duk zai shiga. Mai eh. Eh. Wallahu a'lam, ban ji dai wani dalili da suka kawo game da su. Wali Abi Dawud an Ibn Umar rahimahullahu, Abu Dawud ya rawaito hadisi daga Abdullah dan Umar kwatan kwatan wannan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-Madinata, annabi ya zo Madina lokacin da ya hijira, wa lahum yawman yal'abuna fihima, Suna da waɗansu ranaku guda biyu a shekara da suke biki a cikinsu, suke wasanni a ciki. Shine idin Nairuz da kuma Eid na Maharajan. Nairuz da Maharajan idi ne guda biyu wanda Larabawa sun aro su ne daga wajen mutanen Farisa masu bautar wuta. To mutanen Madina suna shagali a waɗannan ranaku. Fa kana sai annabi ce kad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma. A madadin su Allah ya musanya muku da wanda suka fi su alkhairi. Sune yawmal adha wa yawmal fitr. Wato ranan al-adha da kuma yawmal fitr. Amfanin ga wannan hadisi a nan gurin dan yana halaccin yin wasa ranar sallah. Tunda ya ce mutanen Madina suna da ranaku guda biyu da suke yi wasa. Sai annabi ce Allah ya musanya muku ne waɗannan ranaku guda biyu da ranar karamar sallah da babbar sallah su ne a madadin waɗannan, ba sai kun yi ba a wannan. Ma'ana bai ce wasan karku ba, ko da ce wasan ku kai ga ya ce wannan ranakun guda. Da haka ranar sallah ya halatta ai wasa. Har kuɗa. Amma in mata ne kaɗai za su yi, banda maza. Har kuɗa wasa ne da mata. Wannan duk asalinsa gargajiya ce dama kuma ka ce sarakunan gargajiya. Asalinsa daga gargajiya din ne kam. Wato galibi daga gargajiya ne tun kafin zuwa musulunci sarakuna suke wannan busa-busan a busa ƙaho da kakaki da algaita, dukkan su wato abubuwa ne na maguzawa tun da. Ba halatta ba. Tun dai a shari'a ne bai halatta ba.
Akar maka zuwa kallon ba.
Ai duka abin da yake haramun kuma ba a zuwa kallon sa. An gane ko? Wato idi ya halatta ai wasa. Yanzu misali ba a ce ba haya dawaki za su zo su yi kilisa a guje akan doki a yi zamiya a daina a daina, ba wani kiɗa, ba buce buce, ba algaita, ba kuje, ya halatta. A zo a yi wasan jifan mashi, ana jefawa a ciki, ana jefawa a ciki, ya halatta. Duk wannan ya halatta, yana daga cikin abin da yake wato maqasid ne daga cikin maqasid shari'atul islamiyya. Dan mutanen Habasha da suka zo ranar Idi suna wannan cikin masallacin wasu kai. Annabi ta ƙyale su yi. Aisha ta ce ina son in kalle ta, annabi ce zo ki kallo, ya haka cikin ƙofa ta tola haɓarta akan kafadarsa. Ta gaji da kallo, annabi cikin gaji da kallo ta ce eh, ta ce wallahi na gaji da kallon amma da in nuna sauran mata matsayi na wurin annabi.
Mana kasu kuma ba kiɗa ko?
Annabi ce na yi haka, ya ce dan Yahudawa su san addinin ma akwai walawa a ciki, ba mutunci ba kiɗa.
Mana kamar yadda shi a mai fikin suna na yake kawa.
Cewa ne
Yake kawo kiɗa mai kyau da kiɗa mai.
a wannan duk ijtihadat ne wanda ba su halatta ba. Ba wani kiɗa mai kyau da kiɗa mara kyau, matuƙar maza za su yi. Mata kawai ya halatta su kaɗa wani abu a taron su da su kaɗai a ranar idi da ranar biki. Haka zo an sa wata lalle za a kai wata gidan miji, mata suka sa cikin gida suka kada wani abu, suka faɗi kalmomi da ake yi na yin waƙa ga amarya, kalmomin ɗauke kewa. Wannan kalmomin suka canza daga gari zuwa gari, wanda babu batsa ciki, babu zagin wani ciki, babu komai. Annabi ya ga amarya da kwata za ka yi take cewa ya shiru sulu haka za ta yi amarya ba magana, ba abin da ake cewa ake me za mu ce, ya ce ku ce a sai nakum a sai nakum fa yuna no ayi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ta tabbata cikin hadisi. Saboda haka kaga wannan ba namiji ba ne a cikin su, mata ne, mata su kaɗai zallan su suke wannan, babu laifi. Namiji ya shiga, shi namiji da ya taɓa ganga fa ya kamata gina da mace ne. To ya busa sarewa ya yi kama da mace kenan, ko ya yi kama da mace, ko ya yi abin da yake siffa ta maguzanci, amma babu shi a musulunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar irin kiɗan da su matan suke na gari ruwa suke sawa suna buga kuma suna rawa.
Ya halatta. Ba iya ka ce abin kiɗawa ba.
Haka rawa ma.
A ban da rawa. Amma dan su tafiya tsakanin biyu su mata zalla, kar kuma wani mai kyamara ya zo ce zai da kyautar su.
Kuma malam gaskiya irin wannan sufan kiɗa yadda ka san irin na soki da irin rawar da suke yi.
A'a.
Su suke san irin kiɗan soki ake ana suke a soki.
A'a.
Da irin sufan da suke yi in ka ci ne kuma da irin raye-rayen da suke suna kewaye wuri.
Yanzu mata za su iya yin kantu, kaga yanzu suka da kiɗa ne za su na mata su kaɗai, ko kiɗan kwalliya ɗin nan da suke babu rawa a ciki.
Amma da mai subul salam ya bayani irin kiɗan da ya kamata a buga, yake kiɗa ne wanda yake bai da irin murya sosai haka idan kamar zai kawo fata haka a dan buga shi wanda bai da sauti.
Eh.
Subul salam na ga wannan bayanin haka sosai haka.
Ya bi saba masa ba.
Ba wani.
A'a, kai inda kake so ka ce har kiɗa mai kyau da mara kyau, ma'ana shi ya yi umumi maza da mata, kuma inda muka saba masa kenan ba namiji a cikin kiɗa. Yawwa, kaga inda muka saba mai take sunna kenan.
Kamar ma wani suka sun yi
Kaga magana su tun na ce me?
don nake magana a kan cewa ya kamata kamar lokacin da na gari ware wani guri musamman kamar ranar idi wanda za a je a ɗan wani kamar abin Amma dai kar a haɗu maza da mata har ka ga da wani za ta gudu da aski gobe ya ne.
Sai
Amma da ƙarshe sun kawo tarihin Sayyidina Usman, amma kuma sun bai zo da
Sauke ba.
suna mana gaba.
Shi wannan wuri na shaƙatawa ya halatta. Amma abin da muke magana kar maza da mata su haɗu. Ka'idar kenan. Duk wa idan maza suka yi wasan su kaɗai wanda ba kiɗa ba, jefa maji. Su da kaga lokacin annabi ai jefa maji a ƙarshe. Harbin kibiya, duk wannan wasa ne. Kilisa akan doki. A zo kaga duk wannan abu ne wanda yake yana ƙara sa samari su zanto cikin damara da shiri. Da nuna addinin musulunci addini na ƙarfi ba na ragwaye ba. Wannan sai za addini ya samu abin nan wato a kwarjini a gaban idan abokan adawarsa. Wannan abin da maza za su kenan. Mata kuma tun da su ga yanayin su kuma za ka sarrafa musu wancan a ranar Idi. Har gidan annabi suka wuce kada abin da suka da annabi yana jin su ya lallaba da bargo ya da su. Abubakar yanzu zai zagorar da su ya hana su. Yanzu a gidan annabi za a zo ana algashi shaitan, sai annabi ya tsaya kai ce ƙyale su, kowane mutane suna da idi, wannan shine idin mu, ƙyale su su zakata yau ranar zakata ne. Kada hadisi na cikin Bukhari, annabi bai hana su ba.
Su maza da mata ɗin malam.
Eh.
Maza ne ko kuma mata ne?
A maza ne. Kana nufin me yasa Aisha ta kalle su?
Yawa ɗaya.
Sai kenan. Sai na biyu ne.
Na biyu ce na ga kamar nasu ba a yi ɗani. Kuma ba su
Ba su da ciki. Ba su da ciki. Amma inda aka rubuta cewa akwai kiɗa cikin nan, ko ga inda aka akwai kiɗa a wata riwaya? Babu. Maganar cewa Aisha ta kalle su ga ko maza ne, kuma an ce wa kullul mu'minati suna yaghdudna min absarihinna. Shi ne aka ce Aisha kallon ta musu ba kallon ta ba ne ba. Duk wannan mutane kan cewa kallon inda na ba ne ba haramta musu shi ba. Kuma sannan kallon da sai musu ta kalle su ne bi majmu'ihim la bi afradihim. Ba wani mutum ɗaya ta zurawa ido ba, taron take kallo me yake gudana a cikin taron gaba ɗaya.
Ita taron take kallo.
Eh, da irin abin da yake faruwa ba ɗaya da mutanen ta bata zura ido wannan ta ga waye shi dogo ne da ne da ba ne, a ba wannan dai ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Eh, bari mu karasa hadisin ko?
Wancan kalma ɗaya ne.
Eh.
Lokacin da sai na Abubakar Umar ne ko shigo jira na sallallahu alaihi wasallam da yake mazamar su ne.
Eh.
Na ji wani malami ya kasa sa daga cikin malaman Saudiya. Na masa sunan kowa ne. Yake cewa ai tunda wannan ya ce mazamar su na almana cewa su ko ya musan cewa mazamar su kan ba ne. Har yanzu ne mazamar su ta ce.
Eh, ban mana ai ba mutum ba mu zama da shekar ba ne ba, amma an masa tafsiri da ranar Idi ya halatta. Annabi ya ce eh, bai ce ba mazamin shaitan ba ne ba, amma ta ƙyale shi yau ranar Idi. Ba dan kasancewa ya ce ranar Idi ba ne ba, ka gani ai da kullum ma ya halatta kenan. Da haka da Idi ya wuce ada ila aslihi al-awwal wa huwa kaunuhu mazamir li shaitan. Shi da fikin hadisi.
Malam wajen halaccin buga abubuwan bugawa ga mata wajen kiɗa ɗin. Malam, kamar kace ya halatta kowane irin nau'in abubuwan kiɗa kamar ko suna kiɗa ƙwaryar ruwa ko wannan abubuwa. To malam, Shekul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafin sa Auliya Ar-Rahman wa Auliya Shaitan yana cewa tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata me yasa ba ku buga duk ba? Yake nan sharadi ne dole sai an samo duk a buga, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san nau'o'in abubuwan kiɗa daban-daban, amma sai an buga duk kawai za a buga, kan ba duk kuma a bari kawai.
Dole duk. Ba ya ba abin da ba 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 abin da tambaye shi ba. Ne duk. Tun da ya bata zuwa bai halatta ba?
Ya halatta a kuɗi da nan da wani
وعن علي رضي الله عنه wannan hadisi da yake na baya a gargahu Abu Dawud wa Nasa'i bi sanadin sahih, hadisi ne sahihi. Wa an Ali radiyallahu anhu qala min as-sunnah an yakhruja ila al-eid nasiyan. Annabi ya ce an kai daga Ali bin Abi Talib ya ce yana daga cikin sunna mutum ya fita masallaci a ƙasa in zai tafi ranar Idi kenan. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne hasan. Haka Ibn Majah ma ya rawaito shi, haka Imam al-Baihaqi, dukkan su ta hanyar Abu Ishaq daga Al-Harith al-A'war. Harith al-A'war kuma da'ifi ne. Da haka hukunta hadisin da cewa hasan ne ba haka ba ne, hadisi ne da'ifi saboda a cikin sa akwai Harith al-A'war wanda da'ifin jiddan. Amma ko wani hadisin da na samu mana a madadin wannan wanda ya inganta, wanda yake cewa sunnatul fitr salatu, akwai sunnoni guda uku a ranar Idi, idin karamar sallah. Sunna ta farko almashiyu ila salati, tafiya Idi a kasa. In ka tafi mota ba kai laifi ba, amma tafiya a kasa kana da lada. An gane ko?
Na biyu, wal aklu qabla al khuruj, cin abinci kafin ka fita. Na huɗu, wal iktisal, ko mutum yayi wanka a wannan rana kafin ya fita. Na uku kai nake so ce da wannan kuma hadisi ne sahihi, al-Imam al-Faryabi ya rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an kai bo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce annahum asabahum matarun fi yawmi Eid, wai ruwan sama ya samu sahabbai a ranar Idi, fa salla bihim annabi sallallahu alaihi wasallam salatul Idi fil masjid, sai annabi ya sallaci Idi da su a masallaci, ba fita bayan gari ba. Amma hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin layyin, hadisi ne da'ifi. Layyin wato siffa ce daga cikin siffofin da ke sa a da'ifantar da hadisi, da haka bai tabbata ba a cikin aikin annabi cewa ya taɓa yin haka. Amma halal ne kamar da malamai suka ce idan an yi ruwan sama to sai a yi sallar Idi din a cikin gari a masallaci mulki, saboda ba za a je a cutu ba a ce dole sai an fita waje. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da ke rubutu duk ba wanda suka shafi karatun mu ne yau. Na fi son mu rinka yin tambayoyin da suke da alaƙa da abin da muka faɗa cikin karatu. Kila sai su tunatar da mu abin da ya kamata mu ce ba mu ce ba. Zan to cikon darasi. Na'am.
Malam, maganar yankan lafiyar nan. Idan mai yankan farce ko ya faɗa kowa ba cewa ba shi da yankan wannan farce.
Har aka yi sallah da an gama sallah shi kenan sai kowa zai yi kansa. Da an gama mun ga kama hanyar gidan san bai. Sai sai kamar
Malam, jiya ba a wata alƙawari ba.
cewa ne
Kun tambaya na kai da kace za ka amsa shi a abin ya zama.
maganar siyasa, menene tambayar da waye tambayar? Bismillah.
Wato malam,
Bismillah, ina ji.
sai dai gaskiya, wato malam, na so a mun kyakkyawar fahimta akan tambaya. Domin daga lokacin da mutum ya fara jefa tambaya irin wannan, wasu sukan iya tunanin cewa masu tambaya irin wannan dai in ma burazu ne ko kuma dai wato za a sai zama to a yi kyakkyawar fahimta a kai.
Ci gaba, ci gaba. Kar ka damu, ka ci gaba da bayanin ka.
To game da wani wanda ya mana nasiha cikin masallaci, sai zama ya ɗan tsananta bayani wanda ya nuna cewa kan da musulmai suke yi wajen zaɓe a yau, wanda har ya ba da misali da ministan tarayya Jeremiah Useni wanda ya ɗauka. Yake cewa ga taimakon da ya a cikin Abuja, ya gyara waje kaza domin Kirista, ya yi abu kaza domin Kirista. To amma musulmai ya kamata su faɗaka. Zaɓen da za a yi lokaci ne wanda ya kamata su ba da gudunmawansu wa ƴan uwansu musulmai da za su tsaya. Ya zama to sun zaɓe su don kuma ya zama to su yi taimako a irin waɗannan ayyuka. To bayan ya yi wannan bayani yake cewa to amma mutane suna da sakaci wanda haka ɗin ma zai iya kai mutum ma zai zama to kafiri. To jin haka sai mun muka ɗaga hannu muka ce masa gaskiya a irin siyasar da ake a ƙasar nan yanzu. Na farko dai ba siyasa ce ta addini ba. Mafi yawa ma wasu sukan yi ne kawai don kuɗin su. Kuma ka yarda da irin wannan gwamnati ita ce za ta jagorance ka. Shi kansa ma hatsari ne a addini. Domin irin abin da ke kawo mutane kenan sakaci wajen haɗin kan musulman su fito da wani tsari wanda ya kamata a ce su sun bi kullum sai dai zama cikin irin wannan tsari. To shi ne a nan sai muka ce gaskiya wanda ma ya zama to bai yi zaɓen nan ba, fahimtar da cewa irin wannan gwamnati ba na addini ba ne, ba komai a kansa bari a kai shi matsayin kafirci. Idan ya ɗauki kawai cewa zai yi ne don kuɗin sa je ya samu kuɗin sa, ganin cewa ko da an zaɓi musulman ba yanzu na fara siyasa ba nan ƙasar, ko da an zaɓa ba wani abu suke ba sai don gina kansu. Kuma ba ka saka ce za ka ware wa su Kirista nasu daban a ce ko kuma za a da fati na musulunci ba, saboda a bata dai kawai a matsayin abu ne na rayuwa. To shi ne a nan muke so malam ya zama to kai kyakkyawar bayani wa mutane. A gaskiya in ba da wani hujjoji ba a fito a ce wanda duk da ya zaɓe ba za a kai shi a matsayin kafirci. In ba da wani hujjoji ba akwai hatsari. Shi ne daman tambaya ta da kuma neman bayani.
Game da harkar siyasa, a taƙaice zan bayar ƙwarai da gaske. Game da harkar siyasa, shiga ciki ko rashin shiga ciki, za a ga mutane suna da ra'ayoyi guda uku. Ra'ayi na farko, waɗanda suke ganin ma bai halatta mu shiga cikin harkokin siyasa ba mu musulmai, kasancewar wato wani tsari ne na gudanar da mulki wanda ya saba wa Qur'ani, ya saba wa hadisi. Akwai masu wannan ra'ayin, shi ganin kawai mu farka jam'iyyun siyasa. Ra'ayi na biyu, ra'ayin mutanen da suke ganin cewa wato Ai magana da ake ta siyasa magana ce ma da ya lalle ne ma musulmi ya shiga, domin cewa a samu wani tsari na Qur'ani da hadisi yanzu ba zamanin sa ba ne ba, yanzu zamanin ne wayewar kai. Akwai wanda suke shiga siyasa da wannan zummar, sun yi imani da dukkan abin da ke cikin harkokin siyasa nan kuma daidai ne, suna ganin shi ya dace ya mulki duniya, ba wani tsarin Qur'ani da hadisi ba, wannan zamanin sa ya riga ya wuce. Akwai masu irin wannan ra'ayi. Na uku, waɗanda suke ganin tsarin nan na siyasa tsari ne da larura ta kawo shi, za a iya shiga ciki don yin amfani da wannan dama wajen samarwa da musulunci wani ɓangare na gata, duk da cewa shi tsarin sun gamsu cewa ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba. To kaga cikin waɗannan bangarori guda uku, ɓangare na huɗu, na uku nan na ƙarshe shi ya fi tafiya a tsari na tsakatsakiya. Tsarin demokarasi ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba, kuma ya saba wa tsarin Qur'ani da hadisi din ba. Kuma ita kanta idan ka ce demokarasi din kanta, wato ismun ne guda musamman, suna ne da babu mai suna, domin asali daga kalmomi ne guda biyu, kalmar demos da kuma kalmar kratos, wanda demos kratos yana nufin wato jama'a, mulkin jama'a, wato mulkin jama'a ne, ko jama'a su mallaki kansu da kansu, wato ma'ana jama'a su zaɓar wa kansu ne gwamnati su da kansu. To wannan tsarin da yake cewa jama'a su zaɓar wa kansu gwamnati su da kansu, a bakin shi amma babu shi a aikace. Domin da aka zo aikace wata hanya za a samar da wannan? Shi ne tsari na da majority carry the vote. Idan aka ce da wannan jam'iyyar tana da kashi 51 cikin 100 na ƙuri'ar jama'ar ƙasa, watan tana da 49, wace ce ta ci zaɓe, ta farko ko ta biyu? To me kashi 51 ɗin nan, kaga da kashi ɗaya kawai ta vota, ba su ninka yawa ba, amma tare da haka za su kaɗai da mulkin ƙasa. Sauran waɗancan yanzu da kansu ne ake gudanar da wannan gwamnati, yanzu mulkin mallaka ake musu. Magana cewa jama'a ta mallaki kanta kaga bai tabbata ba kenan, ƙarya ne kawai. Wani ɓangare ne na jama'a suke mallakar jama'a, amma ba jama'a ce da kanta suke mallakar kanta ba. Ba zai yiwu ba za ka iya haɗa jama'a ba kai wannan ko gida ɗaya idan ka je ɗan takara biyu, ɗan takara biyu, to babu yadda za a yi kan gidan gaba ɗaya haɗu akan mutum ɗaya. Saboda Allah ya halitta ɗan adam mabambanta juna ta fuskar ra'ayinsu da launin fatan su da fahimtar su. Yayin da ka kawo yadi kala uku ka bai wa 'ya'yanka su biyar, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ka ce ka zaɓa, sai ka kowanne ya zaɓa wani daban kishin wanda ɗan uwansa ya zaɓa. Ba ka ɗan adam yake ba haka, ba a ƙyale ɗan adam cewa ya gudanar da kansa da kansa, sai Allah ya gudanar da shi. Ka gane ko? Wannan ɗan gajeren misali da kanta tsari na demokarasi tsari ne da ya saba Allah da manzansa, kuma tsari ne da ya saba wa duniyar masu hankali ma gaba ɗaya. Amma haka ake bin sa a makance da wanda suka kirkiro da wanda suke yi. Hatta waɗanda aka tabbatar da demokarasi a ƙasashen su da kansu da dama sun yi rubuce-rubuce cewa demokarasi ƙarya ce, babu ita a duniya gaba ɗaya, babu demokarasi. Da wannan nazariyar, wato hakikanin theory na demokarasi babu shi, da ma su mallaki kansu da kansu. Saboda haka ga bai dace da Qur'ani da hadisi, mutum ya gamsu da wannan. To amma an kawo ku cikin ƙasar ka, kuma ƙasar da kuka haɗu ta ƙunshi jinsuna na kabilu da addinai daban-daban. Rashin yin hukumar musulmi baya sa a fasa. Ba haka ba ne ba? In duk musulmi suka ce ba za su yi zaɓe ba, za su kafa jam'iyyu ba, ya sa a fasa. Kuma matakin da ake da shi na fahimtar musulunci a wurin musulman, ba na jin yanzu idan da za ka yi a baka gidan rediyo Najeriya na Kaduna, ka yi ta wa'azi har tsawon wata 3 kana kira ga musulmai su bar siyasa, kai ta kawo Qur'ani da hadisi, ka sauke Qur'ani bakara zuwa nasi har sau nawa, ba na jin za ka samu kashi 20 cikin 100 na musulmai sun an samu kira, saboda ba su fahimci ma musulunci ba tukuna da yawa. To a haka ake tafiya. To sai ka ga a wannan tsarin yanzu kana cikin killa guda biyu, ko dai mutane su shiga wannan tsari karkatacce don saboda musulunci ya samu ɗan sararawa da samun gata wajen gudanar da mulki, don kar a bar mulki a hannun waɗanda ba musulmi ba su cutar da musulmi da musulunci. Akwai illa idan ka fita ciki, shine illar ka bi tsarin da ba na Allah ba. Ko ka ki shiga shi kuma akwai illar da za ta biyo baya, shine ka bar dama sauka da nama da zartar da dokoki a cikin ƙasa da fitar da gwamnati a hannun wa, a hannun kafin wanda ba shi ta kowanne illa ce. To idan illoli guda biyu suka haɗu, shi da malamai suke da ka'idar irtikabu a kafin dararaini wajib.
Gane ko? Irtikabu akhaf dararain wajib. Idan illoli biyu suka haɗu, tilas ne ka zaɓi karama ka aiwatar da ita. Matukar dole sai dai ta faru, to ya zama wajibi kai ne ka aikata ɗaya. Amma cewa ba za ka yi su gaba ɗaya ba, sai ka san ba zai yiwu ba. Cewa kuma ka yi babbar daga ciki, sai kuma ka san baka yi abin da addini yake ba. Amma addini cewa zaɓi karama kai. Shi ne suke buga maka misali da cin mushe da mutuwa da yunwa. Kayan wanda baka da abinci a halin tafiya, sai kuma ga mushe. Cin mushe illa ne saboda me? Allah ya haramta. Rashin cinsa kuma illa ne saboda me? Zai bayu zuwa ga kashe kanka. To cikin illolin nan guda biyu zo su tafi girma, illar ci ko illar rashin ci? Illar rashin ci ita ce tafi girma, illar ci karama ce. To tilas sai ka ci din, ka aiwatar da karamar illa don saboda me? Kar babbar illa ta faru. Da wannan ka'idar ne aka halarta mutum cin mushi, tunda Allah ce wala taqtulu anfusakum, amma kuma da kansa ya ce inna ma harrama alaikum al-maytata wa dama wala mal khinzir. Ba haramun ba ne ba, kaga illa guda biyu. Dan ka san wannan.